Matasa sun daka wawa kan motoci uku ɗauke da shinkafar da za a raba tallafi a jihar Kwara. Matasan sun rinka jajjefa wa jama'a shinkafar har sai da motocin suka ƙare. Sai ku gyara zama domin jin cikakken shirin. Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. Wasu matasa sun daka wawa akan wasu motoci uku da ke ɗauke da shinkafar da za a raba tallafi a wasu yankunan jihar Kwara. Bayanai sun nuna lamarin ya faru ne a wasu yankuna guda uku na Oja Oba, Idi Ape da Isala Oja da ke ƙananan hukumomin Ilorin ta Gabas da Ilorin ta Yamma. An kwashe kayan ne wajen misalin ƙarfe 6:30 na yammacin Juma'a a da ofishin 'yan sanda na C. Mutanen dai sun yi wa motocin ƙirar Toyota kwantan ɓauna lokacin da suke ɗauke da ƙananan buhunhunan shinkafan masu nauyin kilogram 10 a ƙoƙarin su na wucewa don zuwa wasu yankunan jihar. Bidiyon wawasan dai ya karaɗe shafukan sada zumunta na zamani a faɗin jihar. Shaidun gani da ido sun ce sai da matasan suka yi wa motocin karkaf kafin su ranta a nakare. A cikin bidiyo an ga matasan suna jajjefawa jama'a buhun shinkafa yayin da su ma suka ɗebi nasu kasan ba tare da wani ya tanka musu ba. Mazauna yankin sun ce daga bisani 'yan sanda sun ziyarci wurin da abin ya faru, ko da yake ba su kama kowa ba. An tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Okasanmi Ajayi, inda ya ce ba su da masaniya akan wannan wawasan.